بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 28 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai kenan da 21 ga watan Septemba, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine baya gajiya idan ana roƙon shi, wanda shine ke ƙara son bawa a duk lokacin da bawa ke roƙon shi, bawa ya yarda da cewa shi kaɗai ne zai iya, shi kaɗai zai biya mai buƙatu, to wannan bawa yana samun jibinta da soyayya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya azurta mu da samun jibinta Allah da soyayyar shi da kuma samun yarda Allah. Allah ya azurta mu da tawakkali da yaƙini da kuma istiqama, sannan kuma da komawa zuwa gare shi a kowane lokaci, da yadda da cewa mafita a wurin shi take, da yadda da cewa shine ke yaye dukkan damuwa, kuma shi ke ba da duk abin da bawa ke nema, kuma shi ke tserar da bawa daga dukkan tsanani ko damuwa ko baƙan ciki. Allah ya tabbatar mana da abin da yake alheri duniya da lahira. Yan uwa, abin da muka karanta jiya kuma za mu ci gaba a yau shine al-ma'asi tujibul qati'ata bainal 'abdi wa rabbi, wato sabo ko zunubai, ayyukan laifi wa'inda Allah ya hana, yake ƙin su, yake ƙyamatar su, yake ƙin mai aikatawa, yake ƙyamatar mai aikatawa, in dai ba tuba yayi ba. Sai dai idan ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, ya yi da na sani, ya daina aikatawa, ya yi niyan gaba ba zai sake aikatawa ba, Allah maɗaukin sarki zai yafe mishi. Allah Maɗaukakin sarki zai yafe mishi, zai karɓe shi. Shi muke karantawa jiya, inda za mu tashi yake cewa wa nabba subhanahu ala qubi hadhihi almuwala. Tsarkaken sarki yayi kashedi, ya faɗakar akan munin wannan jibinta bi kauli, inda yake cewa wahum lakum adu, inda kuka ce shedanu za ku jibinta, to su makiya ne a gare ku. Wa kama nabbaha ala qubiha bi qawlihi ta'ala, kamar yanda Allah kuma yayi bayani game da cewa jibintar shedan abu ne mai muni. Allah ya faɗakar game da wannan munin, sai ya ce fa fasaqa an amri rabbi, sai yayi tawaye daga umarnin da mahaliccin shi yayi mishi. Wata bayyana, sai ya bayyana cewa anna adawatahu li rabbih wa adawatahu lana kullum minhuma sababun yad'u ila mu'adatihi. Ƙiyayar da shedan yake wa mahaliccin mu Allah da ƙiyayyar da yake mana mu bayin Allah, kowanne daga cikin wannan ƙiyayya ɓangare biyu dalili ne wanda yake kira da cewa mu ma mu ƙi shi. Wa ma hadhihi almuwala, to menene wannan jibintan da ake ma shedan? Wa ma hadha alistibdal, kuma me wannan musanyan ke nunawa na an musanya soyayya Allah da san Iblis? Bisa lil zalimin badala, tir da abinda ya zame wato abin musanya na azzalimai. Wa yushbihu an yakuna tahta hadha al-khitab naw'un min al-'itab latifun ajib. Kuma abin da ya kama shine wani nau'i na ɓaci mai sauƙi kuma mai ban mamaki a ƙarƙashin wannan zance. Wa huwa anni adaitu Iblis, abin da yake nuna mana Allah ya ce ni dai ina ƙin Iblis, idh lam yasjud li abikum Adama ma'a mala'ikati, saboda bai yi sujada ga babanku Adam ba tare da mala'iku waɗanda dukkan yi musu umarni.
Amma su suka karɓi umarnina don yin ɗa'a a gare ni, shi kuma ya botsare, ya yi tawaye, ya ƙi min ɗa'a, wanda kuma Allah bai cancanta a ƙi mishi ɗa'a ba. Allah ya wajaba ne da a yi mishi ɗa'a. Shi yasa duk wanda bai ma Allah ɗa'a ba, azaba za a mishi, domin yi mai ɗa'a ta wajaba, saboda isasshe ne shi, saboda ya gagaru kowa. Wa kanat mu'adatuhu li ajlikum, sai ya zamanto cewa ƙiyayyar da Allah Maɗaukakin sarki ke ma sheɗan saboda ku ne, ko ƙiyayyar da sheɗan yake ma, ƙiyayyar da sheɗan yake yi ga shi Allah subhanahu wataala ba dan komai ba ne ba kenan, saboda ku ne. Thumma kana aqibatu hadhihi almu'ada, sannan ƙarshe uku sakamakon wannan ƙiyayya, ana qattum bainakum wa bainahu aqdul musalaha, sai kuka ƙulla ƙulli irin na sulhu a tsakaninku da sheɗan, abin da yake so kuna bi, alhalin ga ƙiyayyar da yake muku, kuma ba dan komai yake ƙiyayyar da yake muku saboda ƙin shi ne ga Allah, shi yasa yake ƙin ku. Duk wanda ke tare da Allah, Iblis na ƙin shi. In baka tare da Allah, zai ƙiyayya da kai ta bayyane, zai nuna yana soyayya tare da kai, abin da zai nuna maka kenan. Amma kuma wannan ba soyayya bace ba, ƙiyayya ce wacce take ta samo asali, asali na hasada da yake ma mahaifin, da yake ma uba a gare ku, Adam alaihi salam. Wannan fasalin ya ƙare. Yace faslu na rabewa, al-ma'asi tamhaqu barakatal umri war rizq, wato sabo da ayyukan zunubi suna wato goge albarkar rayuwa da kuma albarkar arziki. Saɓo na rugurguza arziki, yana kuma rusa albarkar rayuwa. Wa min uqubatiha, daga cikin uquba ta zunubai, annaha tamhaqu barakatal umr, su suna shafe albarkar rayuwa, wa barakatar rizq, da albarkar arziki, wa barakatal ilmi, da albarkar ilimi, wa barakatal amal, da albarkar aiki, wa barakatar ta'a, da albarkar yin da'a ga Allah. In dai zunubi ne su ne zaɓinka, saɓa ma Allah na maka daɗi, ayyukan ƙazanta da Allah ya hana suna maka daɗi, suna maka daɗin kai zalunci, daɗi kake ji kai fasikanci, kana jin daɗin kai zina ko kai luwaɗi, suna jin daɗin su maɗigo, suna jin daɗin su ɓanna, suna jin daɗin su ci hanci da rashawa, suna jin daɗin su zalunci mutane, suna jin daɗin su ci dukiyar mutane ta hanyar ɓarna, suna jin daɗi su yi buris da haƙoƙin mutane, suna jin daɗin su kashe mutane, ba sa ko jin komai, kuma suna tunƙaho da haka, suna masu ci gaba da haka. To me hakan zai gadan musu? Zai shafe albarkar da ke cikin rayuwa. Rayuwa za ta zama mara albarka, rayuwar ba za ta yi albarka ba, arzikin da aka samu ba zai albarka ba, ilimin da aka samu ba zai albarka ba, aikin da ake aikata ba zai zama aiki mai albarka, ballantana ya amfanar, ya jawo amfani ko ya tunkuɗa cuta, ba zai yi ba. Sannan babu albarkan jin daɗin yin ɗa'a, domin in kawa Allah ɗa'a za ka samu kwanciyar hankali. Ba ka lura da cewa a duk lokacin da ka yi sallah cikin jam'i daɗin da kake ji, ba ka lura da damuwar da kake fama da ita in aka ce ba ka yi sallah ba. Da zaran ba ka yi sallah ba, in ba ka yi ta ba ka taɓa samun natsuwa. To yin ɗa'a ga Allah na abin da za ka yi ko na abin da za ka bari yana samun maka da albarka da kuma kwanciyar hankali. Wanda ko duk bai yi, to baya cikin albarka, baya cikin kwanciyar hankali. Haka abin yake. Mana ya ce mana wa bil jumla, a dunkule, tamhaqu barakatad dini wad dunya, wato sabo na goge albarka addini da kuma ma albarkar duniyar baki ɗaya. Wala tajidu aqalla barakatin fi umrihi wa dinihi wa dunya mimman asa Allah. Wannan da ya saba ma Allah, yake wa Allah sabo, yake fito na fito da Allah, yake yin yanda ya so dan yana ganin ya isa, ba za ka taɓa samun shi cewa yana samun albarka a rayuwar shi ba, ko yana samun albarka a addinin shi, ko albarka a rayuwar shi ta duniya, ba zai samu ba.
Wa ma muhiqatil barakatu min al-ardi, ba a goge albarka daga nan doron ƙasa ba, illa bi ma'asil khalq, sai sakamakon sabo da halittu ke aikatawa. Dalilin da yasa aka goge albarka kenan, aka goge albarka a wannan doron ƙasa, aka shiga cikin damuwa, an samu tawayar albarka arziki, tawayar albarka abinci, tawayar albarkar lokaci, tawayar albarkar rayuwa da abubuwa da dama. Ba komai ba ne ba, sakamakon ɓannar da ta bayyana ne wanda hannun mutane suke aikatawa, ya hana musu zaman lafiya, yake sa musu cutuwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, walau anna alal qura, da za a ce mazauna garuruwa, amanu, sun yi imani, wattaqau, kuma suka ji tsoron Allah a sircensu da bayyane, suka ji tsoron gamuwarsu da Allah suna masu aikata abin da ba daidai ba, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatu daga sama da kuma ƙasa. Walakin kazzabu, sai dai sai suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata addinin Allah, suka ƙaryata manzannin Allah. Akhadnahum, sai muka kan musu, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suke tsorori. Wannan ne dalili. Wa qala ta'ala, tsarkaken sarki ce, wa allahu istaqamu ala tariqa, da za a ce sun tsayu akan hanya ta addinin Allah wacce manzanni suka zo da ita, lasqainahum ma'an ghadaqa, da mun shayar da su ruwa wanda yake ba mai cutarwa ba, ruwan da yake bai yin ɓanna, ruwan da yake zai amfanar, ruwan da yake zai amfanar da abin da aka shuka, zai kuma amfanar wanda za a sha shi da sauran amfani, ruwa wanda yake mai yawa. Amma Allah Maɗaukakin sarki ce, to dalilin da yasa ba ma muka ɗauke albarkatu daga sama daga kuma nan doron ƙasa, linaftinahum fihi, domin mu fitine su, domin mu sa su cikin fitina. Wa innal abda la yuhramu rizqa bi dhanbi yusibuhu, lalle bawa ana haramta mishi arziki ba dan komai ba saboda zunubin da ya shafe shi. Wa fil hadith, ya zo cikin hadisi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce inna ruhal qudusi, lalle ne tsarkakakken rai, nafafa fi rawa'i, yayi tofi cikin zuciyata, annahu lan tamuta nafsun, cewa babu wani rai da zai mutu, hatta tastakmila rizqaha, har sai wannan ran ya gama cika, ya gama tara arzikin shi. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah wurin nema, wa ajmilu fi talab, kuma ku kyautata nema, kar ku nemi haram. Wa innahu la yunalu ma inda Allah illa bi ta'ati, domin abin da Allah ya tara na dukiya, abin da Allah ya tanada na albarkatu, ba a samu sai ta hanyar yi mai da'a. Wa inna Allah ja'ala ruha wal faraha fi rida wal yaqin, Allah kuma ya sanya rai da farin ciki a cikin wato yarda da kuma sakankancewa da Allah. Wa ja'ala al-hamma, Allah ya sanya bakin ciki, wal huzna, da bakin ciki da Allah ya sanya damuwa, wal huzna, da bakin ciki, fi shakki, ga mutumin da yake shakka game da ikon Allah, game da addinin Allah, wasukhti, da kuma mutumin da yake fushi da Allah, yake fushi da addinin Allah. Faqad taqaddama al-athar, lalle ne hadisi ya gabata, alladhi zakarahu Ahmad fi kitab az-Zuhud, wanda Ahmad ibn Hanbal ya ambace shi a cikin littafin Az-Zuhud, cewa ana Allah, ni ne mahalicci Allah, idza raditu, in dai an na yadda, baraktu, zan sa albarka, walaysa li barakati munta, kuma albarka ta ba ta da iyaka, ba ta karewa. Wa idza ghadibtu la'antu, in kuma na yi fushi game da wani aiki da mutane suke aikatawa wanda na yi musu gargaɗi suka ci gaba da aikatawa dan yin fito na fito da ni, to la'antu, ikan tsine ma su yin haka, in nisanta su da rahamata. Wa la'anati, kuma tsinuwa ta, tudriku sabi'a min alwaladi, a haifa, a haifa, a haifa, har sai ta kai a bakwai a cikin 'ya'ya, wato ɗan da shi uba ya haifa, shi ma wannan ɗan ya haihu, shi ma wannan ɗan ya haihu, har sai ta kai ga bakwai, in dai tsinuwa ta ta tabbata akan abin da na tsine ma ko wa'anda na tsine mawa. Yace walaysat sa'atu rizqi wal amali bi kasratihi, to yalwatuwa na arziki da kuma aiki ba yawa ba ne ba, wala tulal umur, ba kuma tsawon shekaru ba ne ba, bi kasrati shuhur wal awam. In an ce tsawon shekaru ba ya shafi wato yawan watanni ne da shekaru ba, walakin na sa'atar rizqi wal umur, Sai dai faɗi ko yalwa na arziki da yalwa na rayuwa bil barakati fihi, shine a samu albarka. Sai kaga mutum ya aikata aikin alheri, alhalin ma ko daɗewa bai yi a duniya ba. Kalla irin sa Imam Nawawi, ba su daɗe ba a duniya, ko shekara 50 bai yi ba, amma ka ga irin ayyukan alheri da ya yi iri daban-daban a matakai daban-daban. To wannan duk shine abin da ake nuna mana ɗin. Wa qad taqaddama, zance ya gabata, anna umra al-abdi huwa muddatu hayatihi, cewa rayuwar bawa shine tsawon lokacin da yake rayuwa. Wala hayata liman a'rada anillah, babu kuma rayuwa ga duk wanda ya bijire ma Allah, wa shagala bi ghairihi, ya nemi wani ya ce ya koma zuwa gare shi, shi ko Allah ya ce ya bar Allah, bai tare da Allah, ya ce yana tare da wani Allah. To babu alheri, babu rayuwa, wannan kenan ƙarshen shi ya zo duk wanda ya yi haka. Bal hayatul baha'imi khairu min hayatihi, kai rayuwar dabbobi ma ta fi rayuwar irin wannan mutumin alheri. Fa inna hayatal insan, domin ita rayuwar mutum in dai rayuwa ce mai kyau, to bi hayati qalbihi wa ruhihi, dole ne ya shafi zuciya da kuma rai. Wala hayata li qalbihi, kuma babu yanda za a yi zuciyar shi a ce rayayya ce, a zuciyar ta mace. Babu yanda za a yi zuciya ta zama mai rai illa bi ma'rifati fatirihi wa mahabbatihi wa ibadatihi wahda. Zuciyarka ba ta taɓa zama zuciya mai rai mai amfani sai dole wannan zuciyar ta so maƙaginta, ta san maƙaginta, kuma ta so maƙagin, ta yi mishi bauta shi kaɗai ita zuciyar. Wal inabati ilaihi, kuma zuciyar ta koma zuwa ga Allah. Wa tumaninati bi dhikrihi, kuma zuciyar tana samun natsuwa a duk lokacin da ake ambatan Allah, sunayen Allah, tsarkake Allah, karanta maganar Allah, da yin aiki da abin da Allah ya ce ai aiki da shi. Wal unsi bi qurbihi, da kuma samun kewa a lokacin da bawa yake kusantan Allah. Babu yanda za a samu kewa sai ta wannan hanyar. Wa man faqada hadhihi al haya, wanda duk ya rasa irin wannan rayuwan, faqada al khaira kulla, ya rasa dukkan alheri baki ɗaya. Walau ta'awwada anna bima ta'awwada mimma fi dunya, ko da ya samu canji da duk abin da ya samu wanda yake a makwafin Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya, ba zai amfane shi ba. Bal laysat ad-dunya bi ajma'iha 'iwadan an hadhihi al-haya, ita duniya baki ɗayanta da duk abin da ke cikinta bata zama musanye ga ita rayuwar lahira ba. Fa min kulli shay'in yafutu al-'abdu 'iwad, duk abin da kasancewa bawa ya rasa, ko abin ya kubucewa bawa, ko ya samu ya rasa, to wannan abin na da musanya. Wa idza fatahu Allah, idan ko aka ce bawa yayi asarar mahalincin shi Allah, kusancin da ke tsakanin shi da Allah da alaka ta munana, kuma alaƙar ta yanke, to lam yu'awwad anhu shay'un albatta, babu abin da za a canza mai a bashi wanda zai yi daidai da abin da ya rasa kai tsaye kuma a yanke. Wa kaifa yu'awwadu al-faqiru bizat anil ghani bizat, to ta yaya za a yi wanda yake matalauci za a musanya mishi da wani zati daga wanda yake ya wadatu ga zati? Wal ajizu bizat, wanda yake ya gajiyayye ga zati, anil qadir bizat, ga wanda yake shi isasshe ne. Wal mayyitu anil hayy alladhi la yamut, ta yaya za a ce ga abin da za a musanya ma, ka yi asaran wani, amma an tashi sai a baka matacce, me za ka yi da matacce? Wal makhluqu anil khaliq, ta yaya za a ce an baka bawa amma Allah ba shi ba kai, kai tunanin haka zai amfane ka? Wal man la wujuda lahu wala shay'a lahu min zatihi albatta amman ghinahu wa hayatuhu wa kamalu wujudihi wa kamaluhu wujuduhu wa rahmatuhu min lawazimi zatihi. Ta yaya za a ce ga abin da za a musanya maka, abin da babu shi, abin da ba komai ba ga karan kanshi yanke, daga abin da yake za a raba ka da shi, za a yanke alaƙa tsakaninka da shi, wanda yake wadatar shi da rayuwar shi da cikar shi da kyautar shi da rahamar shi.
Yana daga cikin min lawazimi zati, suna daga cikin abin da ya lazimta cewa in dai wanda ake mabauta ne wanda ya cancanta, to wannan yana daga cikin abin da suka lazimci shi. Wa kaifa yu'awwad man la yamliku mithqala dharra? Ta ya za a yi a canja ka, a miƙa ka zuwa ga wanda bai mallaki ƙwayan zarra ba? An mallahu mulku samawati wal ard, ga wannan wanda shi ke da mulkin sammai da ƙasa, a ce ka yi haƙuri a raba ka da shi, a haɗa ka da wani taliki wanda yake bai da komai, bai mallaki komai ba. Wa inna ma kanat ma'asiyatullahi sababan limahqi barakatir rizqi wal ajal. Saɓawa Allah ita ce dalili na goge albarka arziki da kuma albarka ajali. Li'anna shaitan, domin shi shaitan muwakkalun biha wa bi ashabihi, an wakilta shi da wannan saɓan, shi da wato abokanan shi ko jama'ar shi. Sultanu alaihim, ikon shi kansu, wa hawalatuhu, da dabarar shi, ala hadha diwan, akan wannan kundi, wa alihi, da iyalan shi, wa sahabihi, da kuma jama'ar shi. Wa kullu shay'in yattasil bihi shaytan, duk ko menene in dai shaytan na da alaka da shi, wa yuqarinuhu, kuma shaytan ya zama ya haɗu da wannan abun, to fa barakatuhu mamhuqa, albarkar shi shafafiya ce. Wali hadha, saboda haka ne shar'a zikra ismallahi ta'ala, Allah ya shar'anta ambatan shi, ambatan sunan Allah tsarkakakke, inda al'akli wa shurbi, lokacin ci da sha, wal lubsi, da lokacin sa kaya, wal rukubi, da lokacin wato hawa abun hawa, wal jima', da lokacin kuma tarawa da mata ta aure, aka ambaci wato ambatan sunan Allah. Lima fi muqaranati ismillahi min albaraka, domin da abin da aka haɗa shi da sunan Allah to akwai albarka a ciki. Gane ko? Shi yasa kenan in ka sa riga ko da manta haka, in ka tuna sai ka ce alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. In gane ko? Sai ka faɗa haka. Wa dhikru ismihi yatrudu shaitan, ambatan sunan Allah yana koran shaitan. Wa tahsulul baraka, to da zaran an ambaci sunan Allah sai albarka ta tabbata. Wala mu'arida laha, kuma babu wanda zai iya zuwa ya kare wannan albarkan. Wa kullu shay'in, ko menene, la yakunu Allah, la yakunu lillah, wanda bai kasance saboda Allah ba, fa barakatuhu manzu'a, albarkar shi an tumbike ta. Duk abin da ya zamanto ba dan Allah aka yi shi ba, to an cire ma wannan abin albarka. Fa inna rabba, domin Ubangiji, huwa alladhi yubariku wahda, shine ke sanya albarka shi kadai, wani shi bai iya sanya albarka. Wal barakatu kulluha minhu, albarka baki ɗayanta daga Allah ne. Wa kullu ma nusiba ilaihi mubarak, duk abin da aka jingina shi zuwa ga Allah mai albarka ne. Wa kalamuhu mubarak, zancen shi mai albarka ne. Wa rasuluhu mubarak, manzon shi mai albarka ne. Wa abduhu almu'minu nafi'u li khalqihi mubarak, bawan Allah mumini mai amfanar da halittun Allah mai albarka ne. Wa baituhu alharamu mubarak, ɗakin Allah mai alfarma mai albarka ne. Wa kinanatuhu min ardihi wa hiya Sham ardul baraka, sannan wato kuma wato ƙasar Sham a nan doron ƙasa, ƙasa ce ta albarka. Wasafaha bil baraka, ya siffanta ta da albarka, fi sitti ayatin min kitabi, ayoyi shida daga cikin littafin shi. Wala mubarak illa wa huwa wahdahu, illa huwa wahdahu, babu mai albarka sai shi kadai. Wala mubarak, babu mai albarka, illa ma nusiba ilai, sai abin da aka jingina zuwa ga Allah. A ni abin da nake nufi, abin da aka jingina zuwa ga Allah, ila mahabbati, da abin da aka jingina zuwa ga san Allah, wa uluhiyatihi, da kuma abin da aka jingina zuwa ga yi ma Allah ibada shi kadai, wa ridahu, da kuma abin da aka jingina domin a sami yarda Allah. Akan da abin da zaka faɗi, da abin da zaka ba da, da abin da zaka aikata, kayi haka ne dan Allah ya albarkace ka, to za a samu albarkan in dai niyyar ka kenan. Wa illa, an ba haka ba, fal kaunu kulluhu mansubun ila rububiyyati wa khalqihi.
To ai halittar nan baki ɗayanta an jingina ta ne zuwa ga cewa abu ne da Allah ya samar, kuma Allah ke da mulkinta, kuma Allah ke sarrafa ta. Wa khalqihi, kuma halittan shi ne. To kullu ma ba'adahu min nafsihi min al-a'yan wal aqwal wal a'mal fala barakata fihi. Duk abin da Allah ya nisanta shi ga kanshi na abubuwa da ya ayyana da zantuka da ayyuka, to wannan abun ba albarka cikin shi. Wala khaira fihi, babu kuma alheri cikin shi. Wa kullu ma kana minhu, duk abin da ko ya kasance daga Allah yake, qariban min zalika, kusa yake da haka. Duk abin da ya kasance daga haka kusa yake da Allah, fa fihi min albarakati ala hasabi qurbihi minhu. Wannan abun yana da albarka gwargwadon yanda wannan abun yayi kusa da Allah. Wa diddul baraka, kishiyan albarka shine alla'ana, tsinuwa. Fa ardun la'anaha Allah, ƙasa da Allah ya tsine ma wannan ƙasan. Aw shakhsun, ko mutum, la'anahu Allah, da Allah ya tsine mishi. Aw amalun, ko aiki, la'anahu Allah, da Allah ya tsine mishi. Duk abin da aka samu, ab'adu shay'in min alkhairi wal baraka, shine mafi nisan abu daga alheri da kuma albarka. Wa kullu mattasala bi dhalik, duk abin da ya sadu da haka, wartaba, ya sadu da Allah kenan, wartabata bihi, kuma ya ɗauri gare shi, wa kana minhu bi sabil, kuma yana tare da Allah ta hanya tsarkakakkiya. Afwan, wa kullu mattasala bi dhalika, duk abin da ya sadu da haka, ya sadu da tsinuwa na abin da ya shafi ƙasa da aka tsinewa, ko mutumin da aka tsine mai, ko aikin da aka tsine mishi, to duk abin da ya sadu da haka, wartabata bihi, ya ɗamfari da shi, wa kana minhu bisabil, kuma ya kasance dalilin hanyar samuwan hakan kenan, to fala barakata fihi albatta, babu albarka cikin shi yanke. Wa qad la'ana aduwahu iblis, ya tsine ma maƙiyin shi wanda bai da mai ibada ba. Maƙiyin Allah ne, amma ba dan wanda ke ƙeya da Allah, Allah babu wanda zai iya fito na fito da shi. Allah bai da tamka, ba wanda yake daidai shi, babu wanda yake kamar shi, babu wanda za a kwatanta shi da Allah. Allah makaɗaici ne, Allah ya fi kowa, Allah ya gagari kowa, kowa kuma na da buƙata, kowa yana ƙarƙashin buƙatar Allah, kowa na ƙarƙashin Allah ya samar da shi, kowa na ƙarƙashin Allah yake busa mishi numfashi. Allah maɗaukakin sarki shi ya sa mishi awazu, ma'ana shi ya shaya mishi awazu. Duk wannan kowa yana ƙarƙashin haka, saboda haka babu wanda ya sai ja da Allah. To amma duk mai ƙin addinin Allah, wanda ke yaƙar musulunci, ke zagin Allah, ke zagin manzanni, ke zagin addini, ke fito na fito da wani take na addini, shine ake ce maƙiyin Allah. Shi yasa Allah maɗaukin sarki kuma ya ɗauki irin wa'annan a matsayin maƙiyan shi. Wannan ne dalilin da yake cewa wa qad la'ana aduwahu iblis, ya tsine wa maƙiyin nan nashi iblis. Iblis maƙiyin Allah ne, ba kuma wai dan ya kai ba, a'a bai kai ba. Wa ja'alahu ab'ada khalqihi minhu, kuma a duk cikin halittu sai Allah ya sanya shi shine mafi nisantawa daga gare shi, shine dan baya. Wa kullu ma kana min jihatihi, duk abin da ya zamanto daga ɓangaren iblis, falahu min la'natillahi bi qadri qurbihi minhu, wannan abun na da tsinuwa Allah gwargwadon kusa da yayi da shedan, wa tisalihi bihi, da kuma gwargwadon haɗuwa ko saduwa da yayi da shedan. Wa min hauna, daga nan ne za mu gane kana lil ma'asi a'zamu ta'thir, za mu ce ayyukan laifi suna da girman tasiri fi mahqi barakatil umri, wurin shafi albarkar rayuwa, wa rizqi da arziki, wal ilmi da ilimi, wal amali da kuma aiki. Domin zunubi ai sun yi kusa da shedan, to shi yasa sai zamanto cewa albarkar da ya kamata a samu ta rayuwa, ta ilimi, ta aiki, duk sai Allah ya shafe albarkan. Dalilin kenan. Wa kullu waqtin usiya Allahu fihi, duk lokacin da aka saba wa Allah, aw malun ko dukiya usiya Allahu bihi, da aka saba ma Allah da shi, aw badanun ko jiki da aka saba ma Allah da shi, aw jawun ko alfarma Aw ilmin ko ilimi, aw amalin ko aiki, huwa ala sahibihi, ga mai wannan aikin ne, laysa lahu, ba gare shi ba ne. To fa laysa lahu min umrihi wa malihi wa quwwatihi wa jahihi wa ilmihi wa amalihi illa ma ata Allahu bihi. Babu abin da bawa yake samu na amfani a rayuwar shi, a dukiyar shi, a ƙarfin shi, a alfarmar da yake da shi, a ilimin shi, a aikin shi, sai abin da ya kasance ya yi shi don yin ɗa'a ga Allah, shine kaɗai zai samu haka. Wali hadha, saboda haka ne, minan nasi, daga cikin mutane, man ya'ishu fi hadhihi dar, akwai wanda ke rayuwa a cikin wannan gida, mi'ata sana, shekara 100, aw nahwa, ko abin da ya kama da haka, wa yakunu umruhu la yablughu 20 sana aw nahwa, sai ya zama rayuwar shi bai kai matsayin shekara 20 ba. Ma'ana albarkar da za a faɗi a rayuwar bata kai a kwatanta matar ma da shekara 10 ba. Kun gane ai ko? Aw ya ko makamancin haka. Kama anna minhum, kamar yanzu barin ba ku misali, ko me ka zama a duniya, idan ka mutu a kan kafirci zaka dawwama a kan wuta ne. To ina albarka da rayuwar ta yi? Yanzu komai nagartar mutum, idan akan kafirci ya mutu, to ina amfanin da ya yi? Rayuwa ta albarka, ko aiki ya albarka, ko ilimi ya albarka, ko arziki ya albarka? Ba su yi ba. Kun gane ai ko? Kun ga akwai mutumin kirki, mutumin kirki na faɗa abin da ya shafi haƙƙi na mutuntaka da tsayawa gaskiya da yaƙar ɓarna da yaƙar maɓarnata, ya nuna bai tare da su, Nelson Mandela. Amma ya mutu kan kafirci. Rayuwa zaka ce ta yi albarka? Ta yi albarka ba. Mun gane ai ko? Su Awolowo, su Azikiwe, su Akintola da ire-irensu da sauran duk mutanen da waye ke kan ₦10 ne, sunan shi na manta, wanda ke kan ₦10, mai gashin bakin nan. Eh, a'a, yawa, Herbert Macaulay ko, da duk wayannan mutane ne waɗanda suke national anthem da aka kawar, ainihin national anthem da aka kawar, har addu'a ake musu, akwai addu'a da ake musu. Za a iya tuna portion ɗin ko a cikin national anthem da ake musu addu'a? Addu'ar da kuke ji ake a national anthem, su ake wa addu'a irin wayannan mutanen, domin su ne iyayen ƙasa wanda suka tsaya wa ƙasa, suka yi wa ƙasa aiki, ba su ci hanci da rashawa ba. Rayuwarsu ta yi albarka? Ba ta yi albarka ba, saboda rashin musulunci. Aikinsu bai da albarka, dukiyarsu ba ta da albarka, rayuwarsu ba ta da albarka. Dalili, saboda ba su mutu a musulunci ba. Kaga ba albarka. Mun fahimta ai ko? To babu wanda zai albarka sai irin wayannan. Mun gane ai ko? Yawwa, sai wanda suka rayu akan musulunci. Mana yake cewa kama anna minhum man yamliku al-qanatir al-muqantarata, kama anna minhum man yamliku al-qanatir al-muqantarata min adh-dhahabi wal-fidda. Kamar yadda zaka ga cewa a cikin mutane akwai wanda yake ya mallaki dukiya mai nauyi, nauyin ma na a faɗa, duka daga ɓangaren zinari da azurfa da ya tara, ya tara duk wannan dukiyan. Wa yakunu maluhu fil haqiqa la yablughu alf dirham aw nahwaha. Amma dukiyar shi a haƙiƙanin gaskiya, komi yawanta, bata kai dirhami 1000 ba, kaman ka ce bata kai miliyan 20 ba. Wa hakadha aljahu wal ilmu, haka nan alfarma da ilimi. Zirin su Bill Gates da ire-iren su masu kuɗin duniya, wannan dukiyar tasu ga haƙiƙa bata kai darajan wato miliyan 20 ba. Miliyan 20 ɗin ma na Najeriya, ba dan komai ba saboda rayuwar ba albarka.
Rayuwar ba arziki, rayuwa ce da take cike da ƙeta. Duk su ne maƙetata suka kawo masifa a duniya. Aikinsu bai da albarka, aikinsu bai da alheri, ba su nufin duniya da alheri, ba su nufin duniya da daidai, sai dai nufin duniya da sharri ta hanyar shan jinin mutane, ta hanyar kawo wasu tsare-tsaren da ke wahalar da ƙasashe da suke wahalar da duniya. To shi yasa dukiyar tasu ba amfanarsu da ta yi, ba ta amfane su ba, ba su ji daɗin ta ba. Domin rana ɗaya, kwana ɗaya bayan mutuwa, duk sai in aka shiga cikin wutar jahannama, wannan duk zai bayyana. To haka abin yake. Wa fi Tirmidhi, ya zo cikin sunan na al-Imam Tirmidhi, anhu sallallahu alaihi wasallam, da gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce ad-dunya mal'unatun, duniya dai iyakar dai duniya ita kawai aka sa a gaba, arzikin na wato arzikin duniya da alfarma ta duniya, arzikin da yake iyakar shi duniya, alfarman da yake iyakar shi duniya, abincin da yake iyakar shi duniya, mulki da yake iyakar shi duniya, da duk wani aikin da yake iyakar shi duniya, iyaka baka da wani guri kawai iya a duniya kawai ayi a ƙare, irin su Ngozi, irin duk su wa'annan, baka da wani abun nan. To wannan duniya tsinanniya ce, ka gabata da wani amfani. Mal'unun ma fiha, duk abin da ke cikin ta tsinanne ne. Illa zikirullahi, abin da kawai yake mai albarka shine ambatan Allah. Abin da ya shafi ambatan Allah, to kaga kai ga karan kanka ka shafi ambatan Allah, saboda abin da kake yi kenan. Za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi abubuwa na addini, abubuwa da addini ya sa ka yi, za ka yi tsarki, za ka kiyaye abubuwan da Allah ya halatta. To kaga ka zamanto cewa albarka saboda ambatan Allah, saboda tunawa da Allah, kana jin tsoron Allah dan yana ganin ka, shi yasa ka zama musulmi, ka zaɓi kai musulunci dan kana jin tsoron abin da ya tanada na gidan horo. Wa ma walahu, da duk abin da ya shafi ambatan Allah. To kun ji maganar ta fito ko? Abin da ya shafi ambatan Allah, inda din can yake nufa, aw alimin ko malami, aw muta'allimin ko mai neman ilimi. In an ce alimin malami, muta'allimin mai neman ilimi, mai buɗe littafi saurari ilimi, mai son ilimi, mai zaunawa ko bai buɗe littafi ba ya saurari ilimi. Wannan abin da yake faɗi tabbataccen magana ne, mun gane ai ko? Wannan magana ce wacce take tabbatacciya, hadisin ya tabbata. Wa fi asarin akhar, wani hadisi na daban ya ce a duniya mal'una, duniya dai daɗa tsinanniya ce, mal'unun ma fiya, kuma duk abin da ke cikin duniya tsinanne ne, illa ma kana lillahi, sai duk abin da ya zamanto saboda Allah aka nufa. Duk abin da ya zamanto saboda Allah aka nufa, to wannan abin babu tsinuwa a tare da shi. Hadha huwa alladhi fihi albaraka khassa, wannan shine kadai ke da albarka a keɓance. Wallahu almusta'an, Allah ne abin a nemi taimakon shi, wa alaihi tukulan, kuma Allah ne wanda za a nemi, wanda ake dogaro a gare shi. Allah ne ake dogara a gare shi, kuma shine ake neman taimakon shi. To za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba dai da karanta wannan littafi da muke karantawa, wanda yake ƙara mana, wato ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah, wanda yake sa a kiyaye wato ayyukan laifi, yana faɗi mana cututtuka da kuma yanda za a samu a magance wayannan cututtuka. To alhamdulillah, Allah bani ladan faɗe ya kuma ba ku ladan saurarawa. Allah ya yi mana albarka baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum salam. Na gajiya. Ya gida? Alhamdulillah. Amin. Amin.